Da muka iya kenan. Ina za mu jama'a, Ina za mu talaka, ina muka zauna cikin talaka, ina muke talaka, ina me ke damu mu talakawa.
Jama'a.
So duk abin da
Masu kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, muna tare da tashar Bahasan Online TV, inda za mu kawo shiri na musamman tare da Honorable Commissioner na jin kai da kuma ɗauki na gaugawa na jihar Zamfara, wato Honorable Salisu Musa Tsafe, wato Kainuwa. Ɗan kai daɗi, muna maka murna da wannan matsayi da Allah ya baka, sannan kuma muna taya dukkanin al'ummar jihar Zamfara wannan matsayi da Allah ya baka, saboda mutane da yawa sun ji daɗi ƙwarai da gaske. To da mu da su duk muna taya ka murna na wannan matsayi da Allah ya baka. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu so mu ɗan ji takaitaccen tarihinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda ka tambaye ni takaitaccen ya, ni dai an haihe ni a garin Tsafe, kuma a wata asibiti da ake kira lokacin asibitin mai jinya. Duk wanda ke Tsafe in ya san asibitin mai jinya, ga ta nan daura da a cocin ECWA, ko in ce Alaƙilu Primary School Tsafe, a ranar 2 ga watan 4 1963. Na yi makaranta Arabiya. Bayan na shekara 5, mahaifina ya sa ni makaranta Arabiya da ke Sabon Fegi ta garin Tsafe, wadda ake kira makaranta Arabiya ta Malam Bala Mahaddaci. Daga nan, bayan na shekara 11 da haihuwa, a 1974 aka sani makarantar da ake kira lokacin Township Primary School da ke tsakiyar garin Tsafe, bakin kasuwa Tsafe, a shekarar 1974 zuwa da 80. Daga nan na wuce Gamman Teachers College Tsafe. Daga wannan lokacin zuwa 1983. Daga nan na wuce makarantar sakandare ta Ƙauran Namoda. Daga wannan lokaci zuwa 1985. Bayan na gama makaranta, sai na dawo gida ina taimakawa mahaifina kan harkar kasuwanci, domin mahaifina ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa. Domin a daga shekarar 1979 zuwa 83, mahaifina shine shugaban jam'iyyar NPN ta da ke ci a wannan lokaci a ƙaramar hukumar mulki Tsafe. So ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa. Muna yana harkar kayan abinci, watan food item. Yana kamar jambale, ana sai da dawa, wake, gero, masara da duk wani abun da ya shahi harkar jambale. So yana azaman kaya, ina kaiwa Plateau, Jos kenan, ina kaiwa Niger, Minna, ina kaiwa Kaduna, ina kaiwa Makurdi, ina kaiwa Illela ta jihar Sokoto, ina kaiwa Sokoto. So da wannan har da Birnin Kebbi, duk ina kai hatsi a matsayin ɗan aiki, domin babana yana da agents waɗanda ake kaimawa. So daga nan ana nan ana nan har zuwa 1993 ko da biyu, da aka ƙirƙiro jam'iyyun NRC, SDP. So mutanen Tsafe ta Yamma den lokacin, ita Tsafe Ward tana cikin Tsafe ta Yamma, wanda ta ƙunshi Bilvis, Tsafe, Cibiya, Ɗan Daji, Kwarin Ganuwa, Keta da Ɗan Jibga.
Jibga.
So ina wakil na tsaya takara kuma na ci firamare, na yi takara kuma da ni da ɗan takarar SDP lokacin, na ci zaɓe, na tahi majalisar dokoki ta jihar Zamfara, ta jihar Sokoto lokacin, 1 ga watan Januwari 1993. Ina majalisar dokoki har wannan lokaci wata 11. A watan 11 na wannan shekara Allah ya kawo marigayi shugaban ƙasa Sani Abacha, ya yi dissolving ɗin all political activities da political institutions.
Abacha.
So na dawo gida kuma na ci gaba da hulɗar kasuwanci da mahaifina. Daga nan ina nan 1999, lokacin da aka kawo jam'iyyu wanda lokacin sun yi 10. To lokacin sai na shiga jam'iyyar PDP. Tun tana group ko G10, bambancewa lokacin, har ta koma jam'iyyar PDP. Da ni aka kawo jam'iyyar PDP a Rail Field Stadium na Jos, wanda aka bata suna, kuma ina cikin delegate da suka je daga jihar Zamfara.
Zamfara.
So bayan nan ina nan a wancan lokacin, ina gaya ma 1998, 1999, lokacin da za a tsaida shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli, aka tsaida Ikira Aliyu Bilbis a matsayin ɗan takarar chairman na jam'iyyar PDP a Tsafe Local Government.
Chairman.
So ya ɗauke ni a mai mara mashi baya a wannan shekara ba muka shiga zaɓe. Cikin iyawa Allah muka ci zaɓe, yana chairman,
Mataimaki.
ina mataimaki. Ina nan ina mataimaki a shekara a ranar 6 ga watan 7 ko watan 6 na shekarar 2021 na zama shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Na wata 10 da kwana 4 na sauka a 29 ga watan 5 na shekarar 2002, 1002, wai 2002, 2002.
2. Kenan.
Na sauka. Ina nan a sai mai girma gwamna na wannan lokaci ya naɗa ni a matsayin mai ba shawara akan harkokin waje. Ban yi wata 2 ba ya kira ni, that is mai girma Yarima, ya ce kai na duba dai duk ƙasar nan babu gwamnatin jihar da ke da special advisor akan foreign affairs, watan kan harkokin waje. Don haka na haɗa ma SAG a canza ma appointment, ka je ka anshi appointment, na ba da approval, ka zama mai bani shawara akan harkokin ƙananan hukumomi. So ina nan na yi wata da wuce 4 zuwa 5 ba da wannan mukami, kuma ya ce in aje in je in fito takara neman ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Tsafe ta Gabas. Da lokacin an maida, a lokacin 1999 an maida Tsafe da Cibiya a Tsafe ta Gabas, wanda suka yi comprising Tsafe, Cibiya, Yan Kusa, Yan Kusa bi ɗauki ɗan wari. So na je na yi takara a wannan shekara ta 2023, kuma Allah ya ba nasara na ci zaɓen ɗan majalisa. Tun daga wannan lokaci har 1999, shekara 16.
2019 ko 2009?
2019. Tun daga 2003 nake ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara har 2019, wanda na yi shekara 16 ina majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wanda na yi kashi na ɗaya, kashi na biyu, kashi na uku har na huɗu. That is kashi huɗu ko ta. Kuma tun da na zo 2003, ni ne mai tsawatarwa na majalisa, watan chief whip, wanda mai bulala na majalisa.
Bulala
Tun daga 2003 har 2011. Daga 2011 kuma ni na zama majority leader har 2015. Daga 2015 da na sake dawowa, ban samu mukamin majalisa ba, ina na ordinary ɗan majalisa har na ƙare 29 May 2019. Wannan shine daga zuwa yanzu da mai girma gwamna na wannan lokaci, Alhaji Dauda Lawal Dare, bayan aminta da na yi da shi, na shiga jam'iyyar PDP, na fita jam'iyyar APC wancan lokaci a shekarar 2020, early January 2023 na fita jam'iyyar APC, na zo na mara ma Dauda baya, na zama shugaban kwamitin tabbatar da cin zaɓen shi a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Kuma cikin iyawa Allah, mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe suka ba mu goyon baya da son canji da son mai girma Dauda Lawal Dare, suka zaɓi jam'iyyar PDP a 100% muka ci zaɓe. Ganin irin hazaƙa da kuma amincewa da na yi da ni, ya zaɓe ni cikin kwamishinonin shi, ya kuma rantsar da ni bayan duk na yi duk ƙa'idojin screening na SSS da majalisa, aka rantsar da ni. Bayan an rantsar da ni kuma ya posting ɗina wannan ma'aikata ta agaji gaugawa da jin ƙai al'umma da kuma kare dukkan irin ibtila'in da zai taso ta jihar Zamfara, wadda ake kira Ministry of Humanitarian Affairs and Disaster or Relief Matters. Wannan shi ne takaitaccen tarihi na zuwa yau.
Mai girma kwamishina,
Na'am.
idan masu bibiyan mu suka ji wannan tarihi na rayuwarka, sun san an buga gwagwarmaya ba karama ba. To kuma mutane da yawa dama, kamar yadda ni matashiya, suna jin daɗi inda aka kawo ka zaka taimaki mutane. Mun gani tun da ka shiga ofis harka kake yi ta jama'a, an tara mutane, an fara ba su tallafi da abubuwan da sun ka faru. Wai mai girma kwamishina, yaya ka samu wannan ma'aikatar taka?
Eh to, alhamdulillahi, na zo wannan ma'aikata ta Humanitarian Affairs, na samu kyakkyawan tarbo daga su ma'aikata, tun daga mai riƙon ma'aikatai kamin in zo har zuwa masinja, kowa ya fito bakin gate ɗin wannan ma'aikata ya tarbe ni bisa ga murna da jin daɗin cewa an kawo masu kwamishina wanda zai ba kowa dama ya aikin shi. So wannan ni ba ƙaramin jin daɗi ba ne gare ni. Har ma'aikata kamin ma in zo in ji labari suna da murna da naɗa ni da aka yi, don na ta shan waya kamin in yi reporting. Sauran kaɗe ni ne wani ban san shi ba, nan ma'aikatar ka nike da aka tura ka, kuma muna murna da zuwanka, kuma za mu yi maraba da zuwanka in ka zo. So wannan ma ba ƙaramin a jin daɗi ba ne. Kuma insha Allah zan yi bakin ƙoƙari na kamar yadda muka yi taro na farko tare da su, na nuna masu ni ba na son wasa da aiki, kuma ba na son ƙarya, kuma duk wanda zai gaya man ya gaya man gaskiya, ni ma zai ga gaskiya ta. Wannan shine, na gode da irin abin da suka yi.
To kusan da ƙarshe, duba da ƙarancin lokaci da kuma meeting meeting da mutane ke ta jiran ka yanzu ka ƙare a yi, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara ganin cewa sun ba gwamnati haɗin kai da kuma wannan ministry in taka, hukumar taka ta ba da jinƙai da kuma tallafin gaugawa?
To, kamin in ba da wata shawara ko wani bayani da zan yi ma al'ummar mu, musamman al'ummar jihar Zamfara masu albarka, zan a miƙa godiyata ga mai daraja gwamna a madadin ni kaina da 'yan uwa da iyalaina da dukkan mai mun fata alheri da dukkan al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, na bani wani na ɗauko ga gagarumin ma'aikata ta jin kai da taimakon al'umma ya ba ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe. Shine na farko. Kuma zan yi amfani da wannan ma'aikata domin in tabbatar da duk ɗan jihar Zamfara.
Wanda ya cancanci a ba taimako, wanda yake zuwa daga gwamnatin tarayya da wanda ita gwamnatin jiha za ta yi, to abun nan ya kai haƙo shi. Domin mu dama siyasar da muka iya kenan: ina za mu jama'a, ina za mu talaka, ina muka zauna cikin talaka, ina muke talaka, ina me ke damu mu talakawa. So duk abin da ya zo na talaka, in Allah su ya tsaye, ba za mu yadda ba a karkatar da shi, zai kai inda ya ce, sai dai in ba ka da rabo. Amma duk wanda ya kamata ya samu rabon shi zai samu insha Allah. So da wannan muke godiya ga mai daraja gwamna da musamman mataimakin shi, Malam Mani, Malam Mumuni Masamu Mudi, babban abokina, amini na, da shi ne gidanmu gwamna. Duka muna godiya da dukkan makaraban wannan gwamna da suka ga cewa mun dace, ba ni kaɗai ba, duka kwamishinoni 18 a bamu wannan mukami. Kuma ina tabbatar mu mai daraja gwamna, idan Allah ya so yarda, babu kwamishina ko ma'aikata a wannan jiha ƙarƙashin jagorancin shi, yadda Allah ya yarda da shi, ya yarda da gwamnatin shi, ya kawo shi tare da mu, to insha Allah ba za mu kunya ba.
To, an ce laifin daɗi ƙarewa, ga jawabi ya koro jawabi, kuma ga lokaci ya mana halin nasu. Mai girma kwamishina, muna godiya da ba mu wannan damar da ka yi, kuma idan hakan ta ƙara tasowa kuma za mu kwankwasa ma domin ka ba mu dama domin al'umma mutane musamman jihar Zamfara su ji daga wannan ma'aikatar taka. Duka duka a nan ne muka zo ƙarshen wannan shirin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Bello Hissani MD nake cewa.